Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanku da ziyartar wannan channel namu mai suna Bin Adam Tech. 'Yan uwa, kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Insha Allah, bidiyon mu na yau na zo muku da wani update ne, wani mining mai suna CoinSavi, wanda project ne wanda yake linkage da Remitano, wanda gaba ɗaya yawancin mu mun san menene Remitano mining, wanda mining ne wanda aka samu alkhairi daga cikin shi. So insha Allah yau ma na zo muku da wannan mining na CoinSavi, wanda ya kamata a ce in dai kana harkan cryptocurrency, kana mining, ya kamata a ce ka buɗe ka fara amfani da shi. Domin mining ne wanda ake samun shi ran za a samu alkhairi insha Allah. So amma kada ku manta da cewa shi wannan harka na mining harka ne na mai haƙuri, ba na mai gaggawa ba. Domin duk abin da ka yi haƙuri za ka cimma burin shi a rayuwa, sannan kuma babu abin da haƙuri baya bayarwa. So da farko dai, kai tsaye idan za ka yi rijista na shi wannan application mai suna CoinSavi, za ka shiga link ɗin da zan ajiye muku a description na wannan bidiyo, ko kuma ka ɗauka referral code ka je ka downloading shi application ɗin a cikin Play Store naka, ko kuma ka bi ta link ɗin, zai kai ka Play Store kai downloading, sannan sai ka ɗauka referral code, ko kuma ka bi shi direct ka yi rijista. So wannan kuma in dai ka yi rijista da Remitano, ka buɗe Remitano a baya, ka yi verification, yanzu da ka shiga za ka iya linkage ɗinsa ta yadda za ka yi KYC, ka linkage ɗinsa da Remitano ba tare da ka sha wahala ba. Insha Allah za su maka approving na KYC naka. So insha Allah ku biyo mu ta cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda za ku yi rijista step by step. So bayan ka bi ta link ɗin, zai buɗe maka ya kawo ka a Play Store. Bayan ka yi installing app ɗin, sai ka yi clicking akan open. So bayan ka yi clicking akan open, za ka ɗan jira shi ɗan buɗe kaɗan. Inda za ka yi na farko, bayan buɗe, za ka yi clicking akan wannan guri da aka sa login/register. So sai ka zo ka shiga inda aka sa. So bayan ka tashi, za ka sa sign in with Google. So nan za ka sa email address ɗinka ne, kamar yadda kuke gani a wannan step za ka sa email address. So nan gashi sun tura maka da code ne cikin email ɗinka, za ka shiga kan email ɗin. So bayan ka kwafo email ɗinka ka sa, so zai kawo ka next step, za ka yi clicking akan wannan guri da aka sa agree. Gashi nan, sorry. So za ka yi clicking akan nan agree, then za ka zo ka ƙara clicking akan nan, za ka sa referral code. Za ka yi clicking akan gurin. So nan referral code ɗin da zan ajiye muku shi za ku saka a nan domin ku samu reward ɗinku. So bayan kun saka referral code ɗinku, abin da za ku yi shi ne za ku yi clicking akan nan gun da aka sa confirm. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So next step da zai kawo ka nan you are not verified. So in kana da already, in kana da Remitano account, abin da za ka yi clicking a kai shine za ka zo ka zaɓi wannan na biyu, link, ma'ana wannan kenan, za ka yi linking ɗin account ɗinka. So sai ka yi clicking a gurin. So za ka zo ka ce link with Remitano, sai ka yi clicking a kai. In baka da shi kuma, na sama za ka yi, za ka shiga domin ka yi KYC. In kana da Remitano kuma, za ka yi linking ne a ka yi clicking akan number 2. So za ka ɗan jira shi kaɗan. Bayan ya kawo maka nan wajen account access, za ka zo ka yi clicking akan continue. Tunda dama shine email ɗinka da ka buɗe. Za ka yi clicking confirm by touch ID face. Trust this device, za ka kunna. In kuma ka sa authenticator akan Remitano ɗinka, sai ka yi amfani da shi. Za ka yi touching sensor. Sorry, okay. Sorry, so zan yi confirm by authenticator ne. Zan je in ɗauko code ɗina na Remitano in sa. Na sa, zan yi confirm. So bayan na yi confirm, zai buɗe ya kai next step. Za ka ɗan jira shi kaɗan. Bayan ka gama linking, ka yi clicking wannan, zai kawo ka nan.
So za ka yi clicking akan nan gurin notification, za ga sun sama "Remitano account link status has changed, Remitano account has been linked with your account." So nan ka yi linking ɗin shi kenan. So next step, abin da za ka yi, za ka zo ka yi clicking akan "Mine now". Za ka danna ka yi clicking akan shi, ka ɗan ja shi, gashi nan. So yana kawo ka nan inda za ka yi clicking, gashi nan "Mine now", za ka yi clicking akan shi. So kamar yadda kuke gani nan, na gama a clicking na mining. Sannan after each 4 hours za ka dinga dawowa kana ƙara yin clicking akan shi. So wannan shine yadda za ka yi rijista na wannan application na CoinSavi. Sannan kuma duk abin da ya zo daga baya, wani update, insha Allah zan yi ƙoƙari na sanar da ku. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kada ku manta, wannan mining ne mai kyau wanda yake, wannan project ne mai kyau wanda yake linkage da shi a wannan Remitano. So yan uwa, kar ku yi wasa da wannan damar, ku yi ƙoƙari ku yi seizing ɗinta, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da ita kada lokaci ya ƙure, domin idan ka fara daga farko, kai ne za ka zo ka samu ka tara. Duk da cewa coin ɗin gaskiya kafin ka tara guda ɗaya yana ɗan ɗaukar lokaci, but amma wannan alamu ne na cewa alamun nasara ne, domin mai haƙuri kan iya cin wannan jaraba, kuma shi kan iya samun wannan alkhairi da zai samu, da zai fito daga shi wannan coin na CoinSavi. So kada ku manta, wannan steps ɗin shine wanda za ku bi ku register. Idan akwai abin da baka gane ba, za ka iya joining na group WhatsApp ɗina domin ka yi min tambaya kai tsaye, domin na samu na ansa maka abin da baka gane ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.